البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول، ودان به العجم بعد العرب. فيا علما أجمع العالمون على فضل رتبته في الرتب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول، ودان به العجم بعد العرب. فيا علما أجمع العالمون على فضل رتبته في الرتب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول، ودان به العجم بعد العرب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, maƙagin halittar mu, mamallakin mu, wanda shi ke gudanar da lamarin mu yau da kullum, shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Allah Maɗaukaki ya ba mu dama domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, Aljami'u Sahih na al-Imam al-Bukhari Abu Abdullahi, Allah Maɗaukaki ya ji kansa da rahama. Kamar yadda wannan karatu yake gudana a Masjidin Rahma da ke unguwar Wunti a cikin garin Bauchi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu faɗan daidai da aiki da daidai. Yau 3 ga watan Zulqa'da, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1443, kuma 3 ga watan 6 shekara ta 2022 a kirgin miladiya. A darasi na 381, darasi na 381 kitan cikin Kitabul Buyu, babi mai namba 83, babu bai'i thamar ala ru'usin nakhli bizahabi aw al-fidda. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana addini wato mai faɗin hukunce-hukunce. Duk wani abu da muke so mu yi a addinin mu, babu wani abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mu ba tare da ya sanar da mu hukuncinsa ba. Daga cikin manufofin shari'a musulunci, kamar yadda muka sani, a cikin harkar kasuwanci akwai hana riba da toshe duk wata ƙofa da riba za ta iya shigowa ciki. To waɗannan babuka da muke karantawa suna daga cikin wato babuka da suke tattoshewa duk wata ƙofa da wani abu na riba zai shigo cikin dukiyar mutane, saboda Allah maɗaukaki ya riga ya haramta ta. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta kasuwanci, saye da sayarwa, amma ya haramta riba. To wannan babi al-Imam al-Bukhari ya masa tarjama da babu bai'i thamar, babin da zai magana akan sayar da athamar, yana nufin ar-rutab min at-tamr, wato ɗanyen dabino, ala ru'usin nakhli, akan bishiyarsa, a sayar da shi bizahabi, da zinare, aw al-fiddati, ko azurfa. Ma'ana a sayar da ɗanyen dabino da ke kan bishiya ta hanyar kuɗi. Shine abin da al-Imam al-Bukhari ya kulla babin zai magana a kansa. Idan ba ku manta ba, a babin da ya gabata a baya, al-Imam al-Bukhari ya kulla babi, babu bai'ul muzabana ko wa hiya bai'u thamari bit-tamri wa bai'u zabibi bil karn wa bai'ul araya.
Wannan yana da alaƙa da waɗancan babukan da suka gabata, saboda babun baya ya yi magana akan nau'in cinikin almuzabana, sayar da ɗanyen kaya da kuma busasshe, sayar da ɗanyen dabino da me da busasshe, saboda shi ɗanye in ya bushe dole zai ragu. Shi yasa lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin na cikin Sunan al-Arba'a, al-Imam Ahmad ma ya fitar da shi, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ya halatta mutum ya sayar da ɗanyen dabino da busasshe? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce, a yanqusu rutabu idza yabisa, shin ɗanyen nan idan ya bushe zai ragu? Suka ce eh, zai ragu. Manzo Allah sai ce to bai halatta ba, saboda ai mun riga mun sani daga cikin nau'in cinikin da aka haramta a musulunci akwai nau'ukan, wato nau'ukan dukiyar da riba take shiga cikinsu, ribal fadl, ya zama na cewa dole ne sai an samu daidaito idan jinsin su ya iri ɗaya. Misali, ba a sai da dabino da dabino ya zama akwai mutafadul a ciki, aiko baya halatta dukkan dabino na dukkansa in ɗauko shi in baka shi saboda kyansa, in baka mudu ɗaya, kai kuma sai ka bani mudun wani naka dabinon da ba mai kyau ba, mudu ɗaya da tafi ɗaya, baya halatta. An gane ko? To duk ƙofar da za ta kai zuwa ga wannan a samu attafadul tsakanin dabino da dabino, to addinin musulunci ya toshe wannan ƙofar. Shi yasa aka hana cinikin ɗanye da busasshe, saboda in aka ce ɗanye da busasshe za a yi ciniki, ba za a samu daidaito ba. An fahimta ko? To shi ne sai al-Imam al-Bukhari ya ce to tunda mutum ba zai iya sayan ɗanyen da busasshe ba in ba cinikin araya ba, wanda za mu zo kansa, wani ɗan togo da shari'a ta yi saboda ba da dama wa masu buƙatar ɗanyen kaya, alhali su kuma busasshen kaya ne a hannunsu. To in ba wannan ba, shari'a ta tushe ƙofar. To sai ya ce babin da zai magana akan sayar da kuma shi ɗanyen kayan akan bishiya, amma a saye shi ta hanyar kuɗi. In ya ce az-zahab wal fidda, a wancan lokacin su ne kuɗi, su aka sani kuɗi, zinariya da azurfa, ad-dinar wa dirham. An fahimta ko? Kuɗin da aka kera daga zinariya sai a ce ad-dinar, kuɗin da aka kera daga azurfa sai a ce ad-dirham. To nan az-zahab wal fidda na nufin ad-dinar wa dirham, ma'ana sayan ɗanyen kaya akan bishiya da kuma kuɗi a hannu, shin ya halatta ko bai halatta ba? Al-Imam al-Bukhari ya saba sai ya faɗi ba sunan babi ba tare da baya maka hukuncin ya halatta ko bai halatta ba. Yana nufin in ka karanta hadisin kai sai ka fitar da hukuncin da kanka. قال حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثنا ابن وهب قال أخبرنا ابن جريج عن عطاء وأبي الزبير عن جابر رضي الله عنه قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن بيع الثمر حتى يطيب ولا يباع شيء منه إلا بالدينار والدرهم إلا العرايا. حديث يحيى بن سليمان daga Ibn Wahab, wato Abdullahi ibn Wahab, shi kuma daga Ibn Jurayj, Abdul Aziz ibn Abdul Malik ibn Jurayj, daga Ata ibn Abi Rabah, Abu Zubayr Muhammad ibn Muslim, daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Jabir yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya hana an bai'i thamar, ya hana sayar da athamar ɗanyen kaya hatta ya ɗiba, har sai ya daɗaɗa, ma'ana ya kai lokacin da za a iya cinsa, shine ya ɗiba. Wala yuba'u shay'un minhu, kada a sayar da wani abu daga cikin wannan ɗanyen kayan illa bid dinari wa dirham, sai dai in cinikin da za a yi da dinari ne da kuma dirhami, shine az-zahabu wal fidda dai faɗa a baya. Shi yasa sai ce az-zahabu wal fidda, nan kuma sai zo sai fassara maka, domin az-zahabu wal fidda din kera su ake, su ma ake ciniki da su, ba ana ciniki ne da tibur din su ba, ana kera su ne a matsayin dinari da dirhami a rinka ciniki da su. To al-Imam al-Bukhari ne ruwaito wannan hadisin a farkon babin sai ce maka az-zahab wal fidda, amma a hadisin kuma ad-dinar wal dirham ya zo, dan ka gane cewa ad-dinar wal dirham su ake nufi da az-zahabu da kuma al-fidda. An fahimta ko? A nan hadisin Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu, mun sani Jabir dan Abdullahi mutumin Madina ne.
Kuma harkar kayan dabinai dama a ina aka sani? A Madina ne. Mutanen Makka ba su da dabinai, mutanen Madina su ne masu dabino. An fahimta ko? Da aka galibin hukunce-hukuncen abin da ya shafi dabino an fi tsammani a samu a wajen mutanen Madina, dan dama garin su ne. Ka san ba a tambayan kaza wai aka ce hanyar rafi ko? Jabir dan Abdullahi radiyallahu anhu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana bai'u athamar. Anan asali athamar ana itlaqin sa akan dukkan wani kayan amfani, kayan marmari. To amma athamar a nan aka ce ar-rutab, ana nufin ar-rutab ne. An gane ko? Ma'ana dukkan abin da yake ɗanyen kaya ne wanda za a sayar da shi, to sharaɗin sai da shi ba a sai da shi hatta ya ɗiba. Domin in athamar wanda ya riga ya nuna ne ake magana, to ai ba za a ce kuma har sai ya nuna ba. A ce baya halatta ka sai da nunan ne sai ya nuna, aka akwai gwari a cike ko? Ana nufin cewa ɗanyen kaya wanda bai nuna ba, bai gama nuna, to ba a sayar da shi hatta ya ɗiba, har sai ya daɗaɗa. Kowane abu ma'abuta shi su suke bayanin cewa menene yake nuna alamar cewa wannan kayan ya fara nuna. In bai yi wannan alamar ta fara nuna ba, ya halatta a sai da shi. An gane ko? Baya halatta ka zo ka samu bishiyar mangoro ta yi ‘ya'ya ƙananan ƙananan ‘ya'ya kore koraye shar, baya halatta ka sai me? Ka sai wannan ‘ya'yan akan bishiya, baya halatta hatta ya ɗiba, har sai ya fara nuna. Nunan nan sai a tambayi mutane masu sai da mangoro a ce ya ne alamar mangoro ya fara nuna? Ko da yake mu matan da akwai mangoro a garinmu yanzu mun san ya alamar nuna mangoro yake ai ko? In ya fara nuna zaka ga cewa akwai wanda za a iya sha, ko da bai gama nuna ba, amma za a iya shan sa. To a lokacin ya halatta a sayar da wannan wato ƴaƴan mangoron da suke kan bishiya, ya halatta a sayar da su. Amma in bai yi wannan ba, ya halatta a sayar da shi. An fahimta ko? Wala yubai'u shay'un min, kuma ba a sai da komai daga cikin wannan ɗan kayan, ɗanyen kayan, sai dai inda dirhami da dinare ne, ma'ana sai da kuɗi. Baya halatta a sayar bi jinsihi, abin da yake magana kenan. Ma'ana baya halatta yanzu dabinon ka yana kan bishiya ɗanye, ni kuma sai yanzu da busasshen dabino na sai mu yi ciniki. Kun san ciniki a musulunci fa ba wai sai kuɗi da kaya ba. Galibi mu da yake ciniki a wajenmu mun saba ciniki kuɗi da kaya ne. To amma albai'u a ma'anarsa a larabci a wajen shari'a ma ba wai sai kuɗi da kaya ba, a'a, albai'u cinikin kuɗi da kuɗi shi ma albai'u ne. Wayan kana malamai suna ba shi suna na daban. Idan cinikin kuɗi ne da kuɗi iri ɗaya sai su ce wannan asarfu. Idan cinikin kuɗi ne da kuɗi amma daban-daban, kuɗin Najeriya ne da kuɗin Saudi Arabia, kuɗin Najeriya ne da kuɗin Faransa, kuɗin Najeriya ne kuɗin Ingila, sai su ce al-muratala, haka suke faɗa. Amma dai duk bai nau'i ne na bai. An fahimta ko? To nan baya halatta ka ɗauki ɗan busasshen kaya ka bayar a baka ɗanye. In dai kana son wannan ɗanyen to sai dai ka siya da kuɗi. An fahimta ko? Sai dai da mene? Sai da kuɗi. Da sharaɗi fa ba a sayan sai ya fara nuna. To in ya fara nuna ma ba a sayan busasshe da ɗanye. In kana son ɗanye to sai dai ka kawo kuɗi sai ka saya. Shi ne ce wala yuba'u shay'un minhu illa bid dinari wad dirham. Sai ce illa al araya. Sai dai al araya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya toge. Al araya jamu ariya, wato wata ƙofa ce shari'ar musulunci ta bawa ta ba da dama wa al'umma. Larabawa suna shiga cikin matsala lokacin da addinin musulunci ya zo ya hana wato cinikin ɗanye da busasshe gaba ɗaya, sai mutane suna shiga cikin matsala. Me matsalar shine ga nan ɗanyen dabino yayi, kana marmari, kai ba ka da kuɗi. Don a wancan lokacin kuɗi suna da ƙaranci a hannun mutane. Mu'amalar mutane tsakanin kaya da kaya ya fi yawa akan kuɗi da kaya. An fahimta ko? Da yawa in zaka sai kaya, kaya zaka bayar a baka kaya, ya fi yawa akan cinikin kuɗi da kaya. To kana son ɗanyen dabino, baka da kuɗin da zaka je ka saya. Me kake da shi? Busasshen dabino ne kai ba kake da shi, kuma an hana. To sai mutane suna shiga cikin matsala. An fahimta ko? To sai addinin musulunci ya ba da ƙofa. Dama idza zaqa al-amru tasa'a wa idza tasa'a daqa, ka'ida ce. Duk lokacin da wuri ya kuntata to sai a dan buɗe muku ƙofa kuma. Idan abubuwa suka koma normal kuma sai a toshe wannan ƙofar da aka ba ku. Idza daqa al-amru tasa, idan ka shiga kuncin yunwa sai a halatta maka cin me? Cin mushe. Idan abubuwa suka yalwata kuma, ko da kayi guziri a jakarka, ya halatta ka ci? Ba ya halatta ka ci. Shine wa idza tasa'a daqa. An fahimta ko?
Idan baka da lafiya sai a baka dama kai sallah a zaune, idza zaqa al-amru tasa. Amma in ka samu lafiya fa, in kai sallah a zaune ba ta yi ba. An fahimta ko? To addinin musulunci sai buɗe yar ƙofa na wani nau'in mu'amala, amma aka sa mata geji. Aka ce ya halatta mutumin da yake da ɗanyen kaya, ko ka ce ɗanyen dabino, tunda shi ne ya fi yawa, shi yasa wasu malamai suka taƙaice abin akan dabino, amma ingantacciyar magana abin yana tafiya zuwa ga dukkan wani nau'in kayan marmari. Idan kana da gashi kana sha'awar ɗanyen dabino a gonar wani yayi ana ta ci, kai kuma baka da shi, baka da kuɗi da zaka saya, to sai shari'a ta baka dama, ya halatta ka ɗauki busasshen dabino, sai a ɗauki wata bishiya misali, sai a ƙaddara a ce wannan bishiyar ɗanyen dabino nan da yake kanta in ya bushe zai kai misali mudu kaza. In ya bushe sai ka ɗauki wannan adadin muddan da aka ƙirga busasshe sai ka bayar, sai kuma sai a baka mai wannan bishiyar sai ka cire ta. An fahimta ko? Wannan shi ake cewa mai araya. Malam zai babi akai, babu tafsirin araya na zuwa. Wannan saboda ya shigo cikin hadisin ne, dole mu dan fahimce shi kaɗan kafin mu wuce. To shari'a ta ba da dama a wannan. Wannan yana nuna cewa ya halatta mutum ya sayi ɗanyen kaya da kuɗi ko? Inda kuɗi ne ya halatta ka sayi ɗanyen kaya akan bishiya, kamar yadda nassin hadisi ya tabbatar. An fahimta ko? قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال سمعت مالكا وسأله عبيد الله بن الربيع أحدثك داود عن أبي سفيان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في بيع العرايا في 5 أوسق أو دون 5 أوسق قال نعم. حديث عبد الله دان عبد الله دان عبد الوهاب ya ce ya ji al-Imam Malik ibn Anas yana fada wa sa'alahu Ubaidullah ibn Rabi. Asali kuma Ubaidullah dan Rabi shine ya tambayi Maliku ya ce ahaddathaka Dawud an Abi Sufyan, shin Dawud ya gaya maka hadisi daga Abu Sufyan? Dawud a nan ana nufin Dawud ibn Husayn. An gane ko? Dawud ibn Husayn an Abi Sufyan, daga Abu Sufyan, shin ya gaya maka? An Abi Huraira, ta shi kuma daga Abu Huraira radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rakhasa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rangwame fi bai'il araya, a cikin cinikin araya. Yanzu nan muka dan bayani kaɗan akan cinikin araya ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi rangwame cikin fi khamsati ausukin, cikin abin da bai wuce ausuki 5 ba, au duna khamsati ausukin, ko abin da bai kai ausuki 5 ba. Qala na'am. Imamu Malik ibn Anas sai ya ce eh, Dawud ya gaya min wannan hadisi daga Abu Sufyan. Abu Sufyan Maula ibn Abi Ahmad, kamar yadda ya gabata a baya. Anan al-Imam Malik ibn Anas ake tambaya. Ubaidullah dan Rabi yake tambayan al-Imam Malik, shin yana da wannan hadisin ko bai da shi? Yanzu yana tasabbuti ne, ya ji hadisin ne a wani wuri amma yake tasabbuti, shin Malik kuma ya ji wannan hadisin ko bai ji ba? Al-Imam Malik sai tabbatar masa da cewa lalle ya ji wannan hadisin daga Abu Huraira, Allah ya kara masa, ta hanyar Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rangwame a cikin baiwul araya. Ka sayi wani ɗanyen dabino wanda za a yi kirdado, ba haka kawai ake cinikin ba, sai an samu alkharrasu masu gesi wanda za su zo su yi kirdado su ce wannan bishiyar in ta bushe za ta kai mudu kaza, kai kuma sai ka ɗauki wannan mudun ka bayar. An fahimta ko? To amma shari'a ta iyakance fi khamsati ausukin aw duna khamsati ausukin, duk yadda za a yi cinikin kada ya wuce ausuki 5 ko kuma abin da bai kai ausuki 5 ba. Yana da abin da yasa malamai suke saɓani akan a shi nau'in cinikin araya. In za a yi shi, shin za a iya yin sa ausuki 5 ne ko kuma ƙasa da ausuki 5? Saboda wannan kokonto da ya zo daga mai ruwaya, mai ruwaya ne yake kokonto cewa fi khamsata ausukin ne aka ce au duna khamsata ausukin. Idan an ce fi khamsata ausukin, to sai ya zama har ausuki 5 din za a iya yi. Mun san dai ausuki abin da ake ce masa sa'i 60 ko ausuki ɗaya. Sa'i 60 shine yake ba da ausuki ɗaya. Saboda kaga ausuki 5 zai baka sa'i nawa kenan? Sa'i 300. Wannan shine nisabin me? Shine nisabin zakka. Ba zai wahalar sani ba saboda an riga an karanta a babin zakka ausuki 5. An gane ko?
Ana kwatanta shi sa'i, an ce ana kwatanta shi da mudunmu na Bauchi, ana kwatanta shi da mudu 1.5. Kaga zai zama mudu nawa kenan na Bauchi? Mudu 450 kenan. Wato idan abin da za a yi cinikin bai wuce mudu irin na Bauchi 450 ba, to ya halatta. Wasu suka ce in bai wuce ba ya halatta, wasu suka ce kuma a in bai kai ba ne ya halatta, amma in ya kai ma bai halatta ba, saboda shakka da ta rawi da ta zo. An gane ko? Sai ce eh, ya ce na ji wannan hadisi daga Dawud ibn Hussein, shi kuma daga Abu Sufyan maula ibn Abi Ahmad, ya ga min hadisin daga Abu Huraira, manzon Allah ya rangwame a cikin wannan. An fahimta ko? قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال يحيى بن سعيد سمعت بشيرا قال سمعت سهل بن أبي حثمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الثمر بالتمر ورخص في العرية أن تباع بخرصها يأكلها أهلها رطبا. وقال سفيان مرة أخرى: إلا أنه رخص في العرية يبيعها أهلها بخرصها يأكلونها رطبا. قال: هو سواء. قال سفيان: فقلت ليحيى وأنا غلام: إن أهل مكة يقولون إن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لهم في بيع العرايا، فقال: وما يدري أهل مكة؟ قلت: إنهم يروونه عن جابر. فسكت. قال سفيان: إنما أردت أن جابرا من أهل المدينة. قيل لسفيان: أليس فيه نهي عن بيع الثمر حتى يبدو صلاحه؟ قال: لا. حديث علي بن عبد الله malamin al-Imam al-Bukhari, shi kuma daga Sufyan ibn Uyayna, ya ce Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya gaya masa hadisi. Sami'tu Bushairan, Bushair ibn Yasar ya gaya masa hadisi. Qala, ya ce sami'tu Sahal ibn Abi Hafma, ya ce na ji Sahal dan Abi Hafma, shi kuma sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shahararriyar kissar Sahal ibn Abi Hafma da babansa Abu Hafma lokacin da za a tafi yaƙin Badar. Shi ɗan ya ce shi zai je, baban ya ce ni ma ni zan je. Ya ce a'a, ni zan je. Ya ce a'a, ka yi haƙuri ɗana, ka bar ni in je, ai ni babanka ne, ka bari in je. Ya ce baba, wallahi da ba maganar aljanna ake bakan da na barka, amma tun da maganar aljanna ce gaskiya ba zai yi ba, kawai ni zan je. Wannan ya kai su sai da aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a sai ɗan ya canka. Ya sake cewa, ya ce ɗana, ka yi haƙuri ka bar ni. Ya ce baba, inda ba aljanna ba ce da na barka, amma aljanna ce, ba zan yi haƙuri ba. Su kuma suna ganin ba zai yi a ce duka guda biyu su tafi ba, saboda in sun tafi ba kowa a gida. Kuma lokacin yaƙin Badar kaga ba tilasta wa kowa aka yi ba, wanda yake so ne aka ce ya zo ji. Suna ganin ba mai tsaron gida in sun tafi, da haka haka baban ya haƙura bai tafi ba, ɗan ya tafi. Ashe ko aljanna ce, yana zuwa ya samu shahada. Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Kaga mutanen kirki, in ba mutanen kirki ba za ka ga ana cewa ni zan je in mutu, wani na cewa ni zan je in mutu. Sahal ibn Abi Asma ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an bai'i thamari bitamr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani akan cinikin ɗanyen dabino bitamri da busasshe. Athamar ana nufin ɗanyen dabino, bitamri da busasshen dabino. Manzon Allah ya hana wannan. Wa rakhasa fil ariyati, amma annabi yayi rangwame cikin ariya. Al ariya mufradi ne, al araya kuma jam'i ne. Karka ce wani abu ne daban, a duk ɗaya ne. An gane ko? An tuba'a, a sayar da wannan ariyal bi kharsiha, da kirdadonta da aka yi. Sai an yi kirdado, ba a yi haka kawai. Sai an samu ahlul khibra waɗanda suka iya, za su zo su yi kirdado su ce wannan in ta bushe za ta yi kaza, wannan bishiyar da wannan bishiyar da wannan bishiyar, bishiyoyin nan guda uku nake so, to za su kai nawa? Sai za su yi ausuki uku, kowace za ta yi ausuki ɗaya. Ya yi khars ko? To kai kuma sai ka ɗauki ausuki uku sai ka bashi. An gane ko? Sai ka rinka cin ɗanyenka, shi kuma ya samu me? Ya samu busasshe, saboda kowanne ba a wadatuwa da shi. Larabawa ba sa wadatuwa da kowanne, suna buƙatar sa. Ana buƙatar ɗanye, ana buƙatar busasshe. Ya'kuluha ahluha rutban, masu ita idan sun siya za su cinye ta rutban ɗanya. An gane ko?
Ma'ana idan sun saya ɗin, sharaɗi biyu kenan. Sharaɗi na farko, sai an samu ahlul khibra, masana akan harkar, sun zo sun yi kirdado. Na biyu kuma, sharaɗi na biyu shine zama na cewa saboda kuna buƙatan ku ci ne yanzu, ba wai ajiyewa za ku yi ba. Ke yasa wasu malamai suka sharɗanta wannan sharaɗin guda biyu. An gane ko? Al-Imam Shafi'i ya ƙara da cewa kuma dole sai hannu da hannu. Kar a ce kuma yanzu ɗanyen dabinon da ka saya din, dabinon da zaka bani busasshen kuma bashi ne. A'a, dole ya zama mai yadan biye ne. An gane ko? Wa qala Sufyan marratan ukhra, Sufyan a wani lokaci in yana ruwaito hadisin yakan ce illa annahu rakhasa fil ariyati, sai dai annabi yayi rangwamo a cikin cinikin ariya, yabi'uha ahluha bi kharsiha, masu ma'abuta gonar za su sayar da ita bi kharsiha, da kirdadon ta, ya'kulunaha rutaban, za su cinye ta danyi. Qala huwa sawa. Ali ibn Abdullahi yake cewa ai duk ɗaya ne wannan, da waccan abin da ya faɗa da farko da wannan abu, lafazin ne kawai ya bambanta, amma ma'anar duk ɗaya ce. An gane ko? Duk ma'anar ɗaya ce, kawai lafazi da ya bambanta. Da aka ya ce huwa sawa. Qala Sufyan, Sufyan ibn Uyayna sai ya ce fa qultu li Yahya, sai na ce wa Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wa ana gulamun, lokacin ina ƙarami, lokacin ina ƙarami, inna ahla makkata, sai na ce masa mutanen Makka ya kuluna suna cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rakhasa lahum fi bai'il araya, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fa ya musu rangwame a cikin cinikin araya. Fa qala, ya ce da su, wa ma yudri ahl, fa qala, sai shi Yahya ibn Sa'id yake cewa wa ma yudri ahla Makka, ya ce wa ya sanar da ahlu Makka cewa kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu rangwame ne ba tare da wata ka'ida ba. Shi abin da yake faɗa a nan shine kamar mutanen Makka suna ganin cewa kawai su an ba su dama ne a yi cinikin araya ba tare da ƙaidi guda biyu nan da muka faɗa ba, na cewa sai an samu masana sun zo sun yi kirdado. An gane ko? Sannan na biyu kuma ya zama ma buƙata ake yi za a ci, ba wai sha za a ajiye ba. Faƙultu innahum yarawunahu an Jabir. Sufyan sai na ce amma fa suna ruwaituwa daga Jabir dan Abdullahi ne, ma'ana cewa an yi rangume a cikin araya kawai aka yi shiru ba tare da wani da baibayi ba. Wannan abun fa daga Jabir suke ruwaitowa. Qala Sufyan, Sufyan ibn Uyayna ya ce inna ma aradtu anna Jabir min ahli al-Madina. Abin da yasa nace suna ruwaitowa daga Jabir dan in tunatar da shi fa cewa shi fa Jabir fa dan Madina ne, dan haka su suka san kayan su. Ahlu Makkata adra bi sha'biha, mutanen Makka su suka fi sanin logunta ko? Mutanen Wunti su suka fi sanin lunguna lunguna na unguwar Wunti, ko ba haka ba ne? Qila li Sufyan, sai aka ce wa Sufyan, wa laysa fihi nahyun an bay' wa laysa fihi naha an bai'i thamari hatta yabdu salahuhu? Qala la. Yace to bai zo a ciki ba cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hani bai'i thamar, cinikin danye, hatta yabdu salahuhu, har sai kyansa nunarsa ta bayyana tukuna kafin a sayar. Yace a cikin wannan riwayan bai zo haka, bai zo da wannan ba. An gane ko? Bai zo da wannan ba. Bambancin dai da ke tsakanin riwayar da shi Sufyan yake magana a kanta da riwayar mutanen Makka shine kaidin nan da muka faɗa. Riwayar farko tana cewa kaidi ne, ma'ana an yi da baibayi, in za a sayar sai an samu ma'abuta sani sun zo sun yi kirdado. Su ko mutanen Makka suna cewa kai an musu rango ba sai an samu waɗanda suka yi kirdadon ba. Abu na biyu shine yana cewa ya zama na cewa wato waɗanda za su saya ɗin saboda suna buƙatar su yi amfani da shi ne, ba wai saya za su yi su ajiye ba. Su ko a riwayar mutanen Makka suna ganin cewa ba a faɗi wannan ba. An fahimta ko? To abin da al-Imam Ibn Hajar rahimahullah yake faɗa a ƙarƙashin wannan maganar, sai yake cewa asali mutanen Madinan da suka ruwaito bai'ul araya mutlaqan, suka ruwaito shi ba tare da wancan da baibayin ba, kuma su mutanen Madinan dai su suka sake ruwaitowa riwayar da take nuna cewa sai da waɗannan sharaɗin guda biyu, ya zama da cewa an samu ma'abuta sani sun yi kirdado, sannan ya zama da cewa kuma ana buƙata ne za a yi amfani da shi yasa aka saya, ba wai don a saya ajiye ba. To tun da su suka ruwaito, ya ce fa nahmilul mutlaq ala al muqayyad. Dan haka wancan da aka yi ba a yi masa da baibayin ba, shi ma za mu ɗauke shi yana ɗauke da saƙon mai da baibayin. An fahimta ko? Kamar magana ce zan yi yanzu, Sai na ce duk wanda ya zo karatun Bukhari sati mai zuwa kuma ya zo da littafi, za a ba shi ₦10,000. Misali ne. Can sai na sake maimaitawa, ce na fa gaya muku duk wanda ya zo karatun Bukhari wani satin Allah ya kai mu za a ba shi 10,000. Yanzu ta farko na ce wanda ya zo da me? Da littafi. Da ta biyu da na tashi maimaitawa ban faɗi littafi ba. To yanzu za a ɗauki hukuncin cewa duk wanda ya zo ko ba littafi za a ba shi, ko sai wanda ya zo da littafi? Sai mai littafi. Ma'ana wannan maganar da na faɗa ban ce da littafin ba, ita ma ina nufin cewa me? Sai da littafi. Ba buƙatar sai da maimaita. Fa nahmilul mutlaq alal muqayyad. Da haka wanda aka ruwaito cewa kawai an yi rangwame akan cinikin araya aka yi shiru, to ita ɗin ma tana ɗauke da dabaibayin nan guda biyu, cewa dole sai an samu ma'abuta sani sun yi kirdado. An fahimta ko? Sannan kuma ya zama buƙata ce ta sa za a yi, dan dama buƙatar ce ta sa aka halatta, ba wai an halatta wa 'yan kasuwa ba ne. Tun da dama asali an halatta ne saboda larura. To ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, ka'idar kenan. Ana kaddara larura ne gwargwadon buƙatar ta, in babu ita ba a kawo ta. An fahimta ko? Ai mun faɗi cewa abin da yasa aka hana cinikin ɗanye da busasshe saboda me? Wahaltuwar a samu daidaito. Shi kuma ka'idar cinikin nau'in abincin da suke jinsi ɗaya dole a samu mithliya. An gane ko? Ya zama daidai wa daida, daidai ruwa, daidai tsaki, ko daidai gari in ji mutanen Bauchi ko? Mu daidai tsaki muke cewa, duk ɗaya ne. La mashahata bil istila. An gane ko? Babu tafsirul araya, babun da zai bayani akan wai me ake nufi da arayan nan ne. Yanzu ba mun yi ta magana akan cinikin araya ba? To wai me ake nufi da shi? Me ake nufi da araya? Wa qala Maliku, al-Imam al-Bukhari ya ce, al-Imam Malik ya ce, al-ariyatu, shi a fahimtar Imam Malik abin da ake nufi da a cinikin ariya, an yi uriyar rajulun rajulan nakhla, shine wani mutum ya tsaraita wata bishiyar dabino wani a cikin gonakansa, ya tsaraita ta, ma'ana ya kaɗaita ta, ya ware ta, ce wannan na baka ita. Ba fa ya bashi bishiyar ba, me ya bashi? Ƴaƴan da ke kan bishiyar ne ya bashi, ya bashi mai kyauta ko sadaka. An gane ko? Dabino ne, bishiyar dabino ne guda ɗaya a cikin gonar dabinai, sai ka ce ka ba wa ne wannan bishiyar dabino, ‘ya'yan cikin ya zo ya cire, suna ɗanye a kan bishiya. Thumma ya ta'adda bi dukhulihi alayhi, sai kuma shi mai gonar sai ya zo yana cutuwa da shigar mutumin da ya bashi wannan bishiya guda ɗaya, yana cutuwa. La'alla kafin a je waccan bishiyar ana bi ta wacan wasu bishiyoyin, wajen wucewa ana masa ta'adi, yana cutuwa da shigar da yake yi. An gane ko? Farukhisa lahu, sai aka yi masa rangwame. Shi wa? Shi wannan mai gonar shi ne yake cutuwa, da haka shi ke buƙatar rangwame. Wanda yake cutuwa ba shi ke buƙatar rangwame ba, shi ke buƙatar rangwame. Ka danna wani ne ka ce kuma kai rangwanta mu bayan ka danne shi? Ai wanda aka danne shi yake buƙata ya masa rangwame ko? To sai aka yi masa rangwame, an yashtariha minhu, zai iya sayan wannan bishiya guda ɗayan, ‘ya'yan bishiyan da ya masa kyauta, bitamrin, da busasshen dabino, ya huta da shi. An fahimta? Al-Imam Malik ya ce wannan shine ariya. Shi a wajensa iya wannan shine araya kawai, banda shi ba babu wani. An fahimta? Shi yasa su kuma malaman Hanafiya suka ce su ba su ɗauki wannan ariyar a matsayin ciniki ba, don haka su araya ma a wajensu, a wanda muke magana na ciniki, suka ce bai halatta ba. In dai ciniki ne bai halatta ba, cinikin ɗanye da busasshe ta kowace hanya bai halatta ba. Suka ce wannan irin surar a wajensu ai ba ciniki ba ne. Ma'ana mutum ne kai masa kyauta, sai ka ga bari ka canza masa, yi ne ka canza masa, kyautar ce ka canza ta, ba wai ciniki aka yi ba. An fahimci fikihun su ko? Dama irin wannan kawai suka yadda da ita, ita kuma sai suka yi mata wato fassarar da zai nuna cewa ba ciniki ba ne, kyauta ce kai wa mutum. Ka ba shi mota ne, la'alla saboda wani dalili, sai kai tunani, ka ce ka wannan motar kuma kaga sit biyu ne da ita a baya, da ita ake kai yara na makaranta.
Kafin ya karɓa kenan sai ka canza masa da wata. To wai wannan ciniki ne? Suka ce ai ba ciniki ba ne wannan. To amma matsalar da suka samu, jumhurin malamai da suka tafi akan halaccin ariya ko da ciniki ne, suka ce inda maganan kyauta ne, ai maganan iyakan cewa da ausuki kaza da bata taso ba, kyauta za a maka iyakar yadda za ka yi ne? Ba maka kyauta, in dai kyauta ne ko ausuki 100 ne ba sai kai ba. Amma sai aka ce baya halatta. Yanzu musulunci zai ce maka baya halatta ka yi kyauta da dabinon ka sai iya kaza? Suka ce wannan yana nuna ciniki ne. Da haka ka ba da mutum kyauta ne, yana daga cikin kenan gurin da aka yi istithna'i. Kun san addinin musulunci ya hana ka yi wa mutum sadaka kuma ka sai kayan sadaka. In ba ku manta ba, hadisin al-Imam Bukhari, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi kyautar dokin sa wani mutum. Da ya gan shi wata rana sai ya ga dokin ya wahala, ya galabaita, ba abinci. Sai ya yi nufin kawai ya saye shi saboda kada ya je ya mutu ya kashe shi. Sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama zai sayi wannan dokin da shi ya kyauta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ka saya, ko ya sayar maka dirhami ɗaya kar ka saya. Wa in a'dakahu bi dirhamin, haka Annabi ya ce, ko dirhami ɗaya ne in kai sadaka da abu baya halatta kuma ne kawo maka ka saya. To kenan in a wannan babun sai mu ce wannan yana daga cikin almustafna, wurin da aka cire ya halatta ka sayi abin da ka ba da kyauta, ko ya halatta ka sayi abin da ka ba da sadaka. An hana ne saboda gudun mutumin da kai masa sadaka. Yanzu mutum ya zo ya maka sadakar gida, kuma sai ka tashi zaka sayar, sai ya zo ce zai saya. Ai duk wata hanyar rangwame zaka masa, tun da shi baka. Ba za ka iya warewa ka sayar kayanka kamar yadda kake so ba. Da haka addinin musulunci sai hana. In kana son wani gidan kawai, in kana son gida je ka saya abin wani, ko kuma ka bari in ya sayar wa dillalin ya zo ka je wajen dillalin ka saya, amma kar ka saya a wajen sa mubasharatan. Da akwai yiwuwar ka cuce shi, ya maka saukin da bai ga dama ba. An fahimta ko? To al-Imam Malik a wajensa wannan surar ita ce kawai ariya. Kawai sai dai in kyauta aka yi wa mutum kuma mai gonar yana cutuwa sai ya canza masa, sai su ciniki, ya bashi wani abu na busasshen kaya a madadin wannan ɗanyen, saboda kare rinka shiga masa gona. An fahimta ko? Wa qala Ibn Idris, Ibn Idris, wasu daga cikin malamai suka ce yana nufin Muhammad ibn Idris al-Imam Shafi'i. Wasu daga cikin malamai suka ce Abdullahi ibn al-Awadi al-Kufi shi ake nufi da shi da Ibn Idris. Kowanne ne ma dai fika ne, babban malami ne kowanne daga cikinsu. Ya ce shi a fahimtarsa al'ariya, ita ariyan nan da aka ce ya halatta a yi, la takunu illa bil kaili, baya halatta a yi ta sai in abin da ake aunawa da mudu, minat tamri, na dabino, yadan biyadin, hannu da hannu. Wala takunu bil juzaf, baya halatta a yi cinikin ariya ta hanyar cinikin zube, ba cinikin awu ba. Ma'ana a samu tilin dabino sai a yi cinikinsa da ɗanyen dabino akan bishiya, ya ce baya halatta haka. Dole sai dabinon da me aka auna shi da mudu, aka san mudu nawa ne, sannan su goma su kirdado sai su zo su ce to wannan bishiyar da wannan bishiyar ita ma za ta yi mudu kaza in ta bushe, to sai a yi wannan cinikin. An gane ko? Wannan maganar ta Ibn Idris wato ta saba da magana al-Imam Malik. Al-Imam Malik rahimahullah a shi yana ganin cewa cinikin ariya ba sai an yi hannu da hannu ba, ba sai an yi hannu da hannu ba. Amma wannan fahimtar ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i rahimahullah, ya ce shi dole ne a kusan at-taqabu, ya zama na cewa lokacin da zaka karɓa ya zama na cewa ka bayar da wannan dabinon lokacin da zaka fara amfani da ɗanyen dabinon nan. An gane ko? Wa mimma yuqawwihi, ya ce yana daga cikin abin da ke karfafansa, in ji al-Imam al-Bukhari ne wannan magana. Yana daga cikin abin da ke karfafan maganar Ibn Idris, qawlu Sahal Ibn Abi Hathma, maganar Sahal Ibn Abi Hathma bil awsuq al muwassaqa, da ya ce idan za a yi, za a yi ne da wasu ‘yan ausukoki waɗanda aka gwada su. Al muwassaqa su ne wanda aka gwada su. An gane ko? Wannan magana al-Imam Tabari ya kawo ta, kamar da Ibn Hajar rahimahullahu ya nakalto daga gare shi. A Sahal Ibn Abi Hathma yake cewa la yuba'u thamaru fi ru'usin nakhli illa bil awsaqil muwassaqa illa awsuqan thalathatan aw arba'atan aw khamsatan. Ba a sayar da ɗanyen kaya akan bishiyar dabino da al-awsaqil muwassaqa, wato ausuka waɗanda suke masu yawan gaske, illa ausukan thalathatan, sai dai ausuki uku, aw arba'atan ko huɗu, aw khamsatan ko biyar, ma'ana dai abin da aka gwada shi. Shi yasa al-Imam Bukhari ya ce to maganan Sahal ibn Abi Hathma ɗin tana ƙarfafa maganan Ibn Idrisa cewa sai abin da aka gwada. Wa qala Ibn Ishaq fi hadithihi an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma kanat al-araya an yu'riya ar-rajulu ar-rajula min malihi an-nakhla wan-nakhlatayn. Hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda shi da babansa, ya ce kanat al-araya, yadda ake yin araya, an yu'riya ar-rajulu ar-rajula, shine wani ya ware wa wani min malihi daga cikin dukiyarsa an-nakhla, bishiyar dabino, wan nakhlatayn ko bishiya guda biyu, ya ware masa su, ya ba su, ya bashi shi kyauta ko ya bashi shi sadaka, shi kuma sai ya ga cewa yana cutuwa kamar yadda Imam Malik ya fassara a baya. An gane ko? Ko kuma ya zama na cewa shi wanda aka bashi ne yanzu yake buƙatan busasshen dabino a wajen wani, sai ya nemo wani mai busasshen dabino sai ya sayar masa wannan ɗanyen da aka yi masa kyauta. Shi yasa Ibn Hajar rahimahullah yake cewa asali ita a raya ɗin tana da fiskoki, tana da surori da yawa ne, surar ta kala kala ne. Daga cikin surorin da ya faɗa akwai surar da Imam Malik ɗin nan ya faɗa cewa mutum ya ɗauki dabino, bishiyar dabino guda ɗaya, ya ba da 'ya'yan wa wani kyauta ko sadaka. To shigowa gonar kuma sai ya dame shi, sai ya ga baya so ya rinka shigo masa gona. To sai ya sake dabara ya ce to gaskiya ni gara ka sayar min wannan ɗanyen dabinon naka in baka busasshe, saboda in dai ɗanye ne ai yana kan bishiya ne, ba yadda za a iya sayar masa ɗanye kuma a ƙasa. Dole dai in dai ɗanye ne akan biye akan bishiya ne. In yana so ya rabu da shi, me zai sayar masa? Da busasshe. In ya sayar masa busasshe shikenan ya daina zuwa masa gona. An gane ko? Yace sura ta biyu shine mai gona, shi mai gonan ne yanzu yake buƙatan busasshen dabino, shi kuma ba shi da busasshen sai ɗanye. Ga can wani kuma yana da busasshe, shi kuma yana buƙatan ɗanye. To sai a yi ciniki. An fahimta ko? Sai ya zo ya kirda don wasu bishiyoyi gwargwadon ausukin da bai wuce biyar ba, sai su ciniki, ya bashi wannan ausukin huɗu ko wani abu makamancin wannan, shi kuma sai ya mallaki waɗannan ɗanyen kayan da yake kan bishiya, ya ci gaba da cin kayansa gwargwadon bukatarsa. An gane ko? Sura ta uku ya ce shi ne mai gona ya ɗauki bishiya ya baka, kamar yadda muka faɗa a baya. To amma yanzu ba mai gonan ne zai cutu ba, a'a, shi wanda aka bashi ne zai cutu. Wannan dabinon da aka bashi ya fara nuna amma bai gama nuna ba, shi kuma gidansa ba abinci. Akwai matsala ko babu? Inda ba za a ci ɗanyen dabino ba. To shi ne yanzu zai cutu da mallakar wannan ɗanyen kayan, sai ya nemi mafita. In ya nemi mafita, ko dai shi wanda ya bashin ya saya, ko kuma wani a waje ya zo ya saya da busasshen dabino ya sai wannan ɗanyen dabinon nasa. Kaga shi ma ariya ce. An gane ko? Sannan sura ta huɗu ya ce mutum ya sayar da kayan amfanin gonarsa suna ɗanye, sun fara nuna, sai ya zo ya cinikin gonar gaba ɗaya sai da ita, ya sai da ita, amma sai ya ce bishiya ukun nan banda su, ya istithna ya ce banda wannan bishiyar guda uku. An gane ko? Gonar ta waye? Tasa ce, amma ya sayar da dabinon da yake cikin gonar gaba ɗaya, amma ya cire bishiya guda uku ya ce banda ita. To bayan ya cire ta banda ita, yanzu tasa ce ɗanyar, kuma sai zai so buƙaci busasshe da ita. Ta yaya zai mallaki busasshe? Dole sai dai ya kira wani ya sayar masa waɗannan bishiyoyi guda uku, shi kuma ya ba su busasshen dabino. An gane ko? To kaga duk waɗannan kai ce kaɗan ne daga cikin surorin, amma surorin suna da yawa yadda haka zai fa. Kawai dai shari'a ta ba da dama ta yarda mabukacin ɗanyen dabino zai samu, Mai buƙatar busasshen dabino yana da ɗanye, shi ma zai iya samu. An fahimta ko? Dai. Wa qala Yazid ibn Harun an Sufyan ibn Husayn, daga Sufyan dan Husayn, al-araya nakhlun kanat tuhabu lil masakini. Yace asalin araya bishiyar dabino ne ake bayar da ita lil masakini, ga miskinai. Fala yastati'una an yantaziru biha, ba za su iya jiranta ta nuna ba, kamar yadda muka faɗa a baya kenan. Rukhisa lahum, sai aka yi musu rangwame, an yabi'uha, sa sayar da ita, bima sha'u, da abin da suka so, mina tamri, na busasshen dabino. An fahimta ko? To duk waɗannan surori ne na al'araya. قال حدثنا محمد هو ابن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما عن زيد بن ثابت رضي الله عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رخص في العرايا أن تباع بخرصها كيلا. قال موسى بن عقبة: والعرايا نخلات معلومات تأتيها فتشتريها. حديث محمد يتي هو ابن مقاتل، محمد بن مقاتل، daga Abdullahi, wato Abdullahi dan Mubarak, daga Musa ibn Uqba, daga Nafi maula Abdullahi dan Umar, daga Abdullahi dan Umar, shi kuma daga Zaidu dan Thabit, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rakhasa fil araya, manzon Allah yayi rangwame a cikin cinikin araya. Cinikin araya nan ni ban san sunansa da Hausa ba, sai dai mu ci cewa cinikin araya ko wani cikin danye da busashe. Eh, in za ka fassara shi zai doguwar fassara, domin kace cinikin busasshe, ɗanye da busasshe ma yana buƙatar kai masa kaidi, kada ya wuce ausuki 5. To kaga ba za ka iya samun kalma ɗaya da za ka iya fassara ta da shi ba. Na? Kakara kawai? Na? Ban ji ba. Babu kaidi. In an ce kakara kawai babu kaidi. Wannan kaidin cewa khamsata ausukin din bai fito ba. Ko za mu samu wani wanda ya sha karatun zaure sosai ya samu mana kalmar da ake fassara ta a zaure? Na? Yanta mene? Ban ji ba. Kan tabazu? Eh? Kan tabasu? Eh? Kan tafasu? Sunan cinikin kenan? Ka. Gaskiya wannan ne ban ji ya zauna ba. Na? A to wannan kuma wani daban ne ai. Ka shiga wani abu daban wannan kuma. A ba da kuɗi kaya daga baya kanka ai salam kenan. Wannan fa ana magana ɗanyen kaya da busasshe ne kaɗai ake magana, ɗanyen kaya da busasshe kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rangume fil araya, a cikin cinikin araya, an tuba bi kharsiha, a sayar da ita da kirdadon ta, kailan, na abin da aka auna da au. An gane ko? Da mudu. Qala Musa ibn Uqba, Musa ibn Uqba ya ce wal araya, abin da ake cewa araya, nakhlatun ma'lumatun, wasu bishiyoyin dabine ne sanannu, ta'tiha, kai kuma zaka je fata shari'a sai ka saya. Ma'ana ka je ka saya da me? Ka je ka saya da busasshen dabino, dan inda kuɗi ne ba a ce da shi araya. Dole sai in cinikin ɗanyen da kai da me ka saya, da busasshe. Ingantacciyar magana kamar yadda muka ishara zuwa gare shi shine halaccin yin wannan arayar ba sai a dabino kare ba. Wasu sun taƙaice suka ce iya dabino ake yi, wasu suka ce ana yin wa dabino sannan inabi ma. Ka san inabi shi ma tun da ɗanyensa daban da busasshen ko? Busasshen ana ce da shi zabibi. An gane ko? Busasshe a ce azzabib, ɗanyen kuma a ce al'inab, bishiyar kuma a ce alkarmu. Kasan su Laraba akwai fasaha. In bishiyar ce sai ka ce alkarmu, idan ɗanye ne sai ka ce inabi ko? In busasshe ne sai ka ce mai zabib. Haka dabino, in bishiya ce sai ka ce mai annakhla, idan ɗanye ne sai ka ce mai arrutab.
In busasshe ne ka ce me? Attamru. Amma mu inabin ko sunansa ma sai dai mu ce inabi ko? Ko wani ya zo da inabi wajen kannansa ba su san miye ba, ya ce kun san miye wannan kuwa? Suka ce a ya ce wa inaban wa qadba. Har da qadba. Wa inaban wa qadba. Lokacin inabin bai zama abin nan, yanzu ya zama ko ina akwai shi ko? Sai dai kawai tsada, amma dai akwai. To ingantacciyar magana shine ba kawai sai dabino ba, ba sai inabi kadai ba, a'a duk wani ɗanyen kaya za a iya masa irin wannan cinikin. Sharaɗin kar ya wuce ausuki 5. An gane ko? Kar ya wuce me? Ausuki 5. Amma inda kuɗi ne mun riga mun karanta a baya dama ya halatta. Babu bai'u thimari qabla an yabduwa salahuha ko? Na? Babu bai'u thimari. Babun da zai magana akan cinikin athimar, ɗanyen kayan marmari, qabla an yabduwa salahuha, tun kafin nunarsa ta bayyana. Wato ya fara alamar nuna. Al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗi wannan kawai sai ya ce babu bai'u thimari qabla an yabduwa salahuha, ba tare da faɗan hukunci ba. Wannan ishara ce zuwa ga sabanin malamai da suka ta yi akan hukuncin cinikin. Bayan sun tafi akan cewa dai baya halatta a yi wannan cinikin, a sayar da ɗanyen kaya kafin ya fara nuna. Malamai duk sun tafi akan cewa asalinsa haramun ne. Amma sai suka yi saɓani in aka riga aka ƙulla cinikin, shin ɓataccen ciniki ne ko ba ɓatacce ba? Sannan suka sake saɓani idan an ƙulla cinikin da nufin ba wai 'ya'yan kake nufi ba kai, a'a, me kake nufi? Kawai ciyawar kake nufi. Misali, tunda muna maganin cinikin dukkan wani abin da yake gona ne, a nan babu. Idan ka zo ka sayi kaya a gona bai fara nuna ba, sai wasu malamai suka ce idan ka saye shi saboda kawai ka zuba shanunka ne a ciki su cinye, ya halatta. Dama inda aka hana shine ka jira amfanin yayi ne, shine aka hana. In dai za a sayar maka ne saboda jiran 'ya'yan su nuna, to wannan haramun ne. Manzo Allah ya hana saboda barna da take iya faruwa a cikin, kamar yadda hadisi zai bayyana. Da haka in ga zo ka sai ka samu shinkafar mutum ya yi yabanya misali, sai ka ce za ka sai gonar a haka ba ta fara nuna ba, da nufin cewa za ka batta ne ta nuna, to bai halatta ba. Amma inda nufin cewa za ka yanke ta ne wa ragunanka ko ka yanke ta wa shanunka, to waɗannan malaman suka ce ya halatta. Haka Malikiya suka tafi a kai. Amma in bi sharɗin tabqiya ne, cewa za ka bar shi ne ya nuna, to bai halatta ba. Saboda abin da manzon Allah ya hana, gudun cewa barna za ta faru. Mutanen Madina suna yi, sai rikici yana yawa, kamar yadda hadisi zai gaya mana. Mutum sai ya zo gonar Maka ba ta fara nuna ba, sai abu ya fara fure, sai matsala ta shigo, annoba sai ta shigo, sai ta ce, ya ce gaskiya ban yarda ba, dan gonar da ka sayar min duk ya lalace abu, sai a rikici. Sai manzo Allah ce to kar wanda ya sake saya har sai nuna ya fara bayyana. Irin wannan ciniki ana yin sa ko ba yin sa yanzu a gonakin? Ba abin da ya fara nuna a ji a sai da gona ko? To haramun ne. Sai dai idan masu shanu ne za su saya, gora shanun su cinye. An gane ko? Ko kuma ya zama na cewa gonar ka saya da abin da ke cikinta, shi kenan ya halatta shi ba. Gonar shinkafa ne, an zo an zuba shinkafa ta yi yabanya, sai ka zo sai ka ce me za ka sai gonar, kuma ka ce har da abin da ke ciki duka za ka saya, to ya halatta. Yanzu wannan amfanin shi mabiyi ne, ba shine asali ba wajen ciniki, ko shine asali? Ba shine asali ba. An gane ko? To nan ma suka ce ya halatta. To ban sani ba dai lokaci zai ba mu dama mu shiga babun ko koya ne uku. To hadithin da yana da ɗan tsayin da kuma yana da masail ɗin da gaskiya ba zai yiwu a ce mun shige shi ba.
Sai dai mu tsaya haka insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya yafe mana. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء.